Mu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Muna makuwa fatan alkhairi da fatan mu wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu ta'ala, har ila wa yau dai ga mu ɗauke da layar ɓata, ma'ana layar baduhu. Insha Allahu ta'ala dai wannan layar baduhu ba ta da wuyan haɗawa, wannan na maƙiya ne, ba ta da wuyan haɗawa. Amma 'yan uwa, a riƙe wannan sirri da kyau, sannan kuma a yi amfani da shi, a adana shi domin wata rana. Wannan mun same shi ne daga littafin Imamu Gazali, na cikin littafinsa na Asrarun Muhazinatu fi Ɗibbo Rauhani. Wannan sirri mai girma. Amma insha Allahu ta'ala wannan dai sirri za mu ba da shi ne zuwa ga 'yan uwa saboda Allah, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kafin mu shiga cikin bayanin wannan sirri, in yau ne farkon zuwan ka wannan channel mai albarka, danna mana alamar subscribing, sannan ka danna alamar liking a wannan bidiyo domin ya yaɗu a duniyar YouTube, sannan ka yi sharing zuwa ga 'yan uwa almajirai domin su ma su amfana. Ta haka ne kowane lokaci da mun ɗaura sabon sirri, YouTube za su sanar da kai ba tare da ka duba ba insha Allahu. To yadda ake wannan aiki shine, idan ka rubuta wannan talsami a kan takarda, sai ka yi ainihin a yi laya, sai ka sa a rawaninka ko ka sa a hularka. To maƙiyinka ba zai taɓa ganinka ba. Ɓarawo idan ya zo yi maka sata ba zai taɓa ganinka ba. Idan an zo neman ka a kama ka, ba za a taɓa ganinka ba. A wannan laya idan dai tana tare da kai a hularka ko a rawaninka, a taƙaice dai duk mai neman ka da sharri to ba zai taɓa ganinka ba har abada. Ko ana cewa ga ka can, ga ka can, wallahi ba zai iya ganin ka ba. Saboda haka wannan sirri mai amfani, a ɗauke shi kuma a yi amfani da shi, sannan a riƙe shi da kyau domin a samu ƙaruwa kuma a ci amfanin shi. Insha Allahu ta'ala dai zuwa gaba 'yan uwa za mu na kawo muku layar ɓata da layar baduhu da izinin Allah. Saboda haka dai mun fara ni da wannan insha Allahu ta'ala. To 'yan uwa, kada a manta da nan subscribe, like a wannan bidiyo, a sharing zuwa ga 'yan uwa domin su ma su amfana. Ga mai neman ƙarin bayani yana iya muna magana ta WhatsApp ta wannan number ko ya muna comment. Insha Allahu ta'ala za mu duba mu bashi ansa da izinin Allah. Da haka muke cewa ma salam, nan muka zo ƙarshen wannan sirri, sai Allah ya ƙara dawo da mu a cikin wannan channel mai albarka.